Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na 16. Amma saboda mugun abokin da nake tare da shi na faɗa baƙar ƙungiyarku. Ban yi aune ba na gan ni a ciki tsundum, Allah ya isa tsakanina da ku. Wata mahaukaciyar dariya Sarki Mai Dodon Tsafi ya ɓarke da ita irin ta 'ya'yan ƙungiyar nan, gaba ɗaya ɗakin ya karaɗe da dariyarsa. Amma abin mamaki ba mai jin dariyar idan ba Hisham ba. Shi ɗaya yake jin dariyar kuma ba mai ganinsa sai shi. Cikin zaro idanu da zazzago harshe sai ka ce tsohon maye Sarki Mai Dodon Tsafi ya fara magana ya ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, wa ya gaya maka Borno gabas take? Ƙaryarka ɗan talakawa, sai da muka gama mai da kai mutum kana za ka biyo da mu ta hakan, zancen banza kake yi, ƙungiyarmu ba a shigowa a fita, ka shigo kenan. Idan kuwa za ka mutu ba za mu taɓa shan jininka ba sai dai na mahaifiyarka da matarka, sai dai idan muka shanye masu jini ka haɗiye zuciya ka mutu mutus, amma tabbas jininsu kamar mun sha mun gama ne. Gobe war haka sai dai wasu ba su ba. Tun farko da ka san ba za ka iya ba mai ya sa ka shigo, ko mu ne muka yi maka dole? Tom bari in tabbatar maka dodon tsafi ya yi Allah wadai da kai, kuma ya ce a sanar da kai bayan an kashe mahaifiyarka da matarka, tom daga ƙarshe za mu sha jinin tilon ƙaninka wato Fahad. Daga ranar da muka shanye jininsa tom shi kenan fa kai kakarka ta yanke saƙa. Saboda za ka yi maƙudan kuɗi tamkar Ɗangote, wannan shi ne alkhairin da ƙungiya za ta sakar maka da shi, ha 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 ha. Ƙarya kuke, wallahi ba ku isa ba, na rantse da Allah ba zan taɓa ba da jinin mahaifiyata ba, kuma daga yau na fita daga wannan baƙar ƙungiya taku mai cike da baƙin duhu, wacce babu haske a cikinta ko ɗaya. Na tabbata matuƙar na mutu a cikin wannan baƙar ƙungiyar ba makawa wutar jahannama sai ta ci namana. Ɓas Sarki Mai Dodon Tsafi ya ɓace, saboda ya ji ya fara kawo mishi zancen azabar Allah mai raɗaɗi. Hisham kuwa ya durƙushe a wurin yana wani irin kuka kamar ransa zai fita. A halin da yake ciki ɗakin kuwa mutuwar tsaye suka yi gaba ɗayansu, sun kasa cewa komai, saboda kansu gaba ɗaya ya ƙulle sun kasa fahimtar komai. Mahaifin Zulaihat ne ya iya ƙarfin hali ya je gare sa, tare da tayar da shi a tsaye ya dawo da shi kan gado ya zaunar. Momi kuwa zuciyarta ta bushe, yawun bakinta ya ƙafe, hawayen idanuwanta sun ƙafe, zuciyarta na tafarfasa saboda gaba ɗaya ɗakin ita kawai ta gano inda maganganun Hisham suka dosa. Amma hatta mahaifin Zulaiha da ke kusa da Hisham bai fahimci zancensa ba, saboda ba mai yi masa zargin aikata wannan mummunan aikin. Daga sama ta jiyo maganar Hisham yana cewa, "Dadi, Momi, don girman Allah ku gafarce ni ku yafe mana don Allah. Wallahi na." Bai kai ga ƙarasa zancen ba zuciyarsa ta yi wani irin harbawa ya silale a wurin sumamme. Hankalin mutanen wurin ya ƙara tashi. Da gudu Fahad ya bar ɗakin kai tsaye ofis ɗin Dr. Lukman ya nufa, ya sanar da shi halin da ake ciki. Da gudu ya ɗauko kayan gwaji suka bar ofis ɗin. Zulaihat kuwa tun da ta zube a gurin ƙala ba ta ƙara faɗa ba, idan ban da idanu ba abin da take bin su da shi. Cikin ruɗewa Abi mahaifin Zulaihat ya ce, "Alhaji, wannan ciwon na Hisham ba na asibiti ba ne gaskiya. Yana da kyau mu gwada na gargajiya, ni na ma fi tunanin aljanu ne suka shafe sa. Amma akwai wani malami a Batsari garin Katsina, aikinsa tamkar yankan wuƙa ne. Matuƙar ya tako ƙafarsa ya shigo garin nan ya yi tozali da Hisham, tom duk halin da yake ciki zai faɗa tare da ba shi magani. Kuma sosai maganinsa yake aiki saboda akwai wani mahaukaci a ƙauyenmu, shekararsa 15 yana ciwon hauka, ba inda ba a kai shi ba, gari-gari don neman magani, kai har ƙasar Nijar aka kai shi wajen wani hatsabibin malami da suke ji da shi a ƙasar Nijar. Watansa 3 a can yana ba shi magani, amma wallahi ba abin da ya sauya. Hakan ya sa iyayen suka gaji suka dawo da shi gida. Amma Malam Umaru mai gungunai yana masa aiki ya samu lafiya. Yanzu maganar nan da nake maka har ya yi aure matarsa har ta haihu." Zaro ido Dadi ya yi da sauri ya ce, "Yanzu ina zan samu ganinsa?" In ji cewar Dadi da ke ɗayan gefen a tsaye. Amma yana jin haka bai san lokacin da ya ƙaraso gaban Abi ba ya yi tsaye, sai ka ce ɗan sanda. "Ganinsa ba zai zo mamu da wahala ba, saboda yanzu haka ina da namba ɗinsa. Da zarar na kira sa matuƙar ba wani abin yake ba zai zo har nan garin ya same mu. Amma matsalarsa idan zai zo mu za mu tura masa da kuɗin mota, kana mu kama masa gurin zama tare da abincin da zai ci har ya gama masa aiki ya bar garin nan." Cewar Abi mahaifin Zulaihat da ke tsaye yana kallon Dadi ido cikin ido. "Tom ai duk wannan ba matsala ba ne Alhaji, matuƙar za mu samu biyan buƙata wannan ba komai ba ne. In dai zai zo tom zan ba shi duk abin da yake so. Yanzu ka kira shi ka ji idan har zai zo sai mu tura masa 100,000 kuɗin mota da kuma abin da zai ɗan bar wa iyali don na san ba zai rasa 'ya'ya ba." Dadi ya faɗa a taƙaice.
Har 100,000 Alhaji? Kai kuwa sun yi yawa ai. No, ba su yi ba, zan ba shi fiye da hakan matuƙar ya gano mani matsalar ɗana. Dadi ya faɗa a taƙaice tare da komawa kan gado kusa da Hisham. Ya zauna ya zuba masa idanuwansa. Bugu ɗaya Malam Umaru Mai Gunguna ya ɗauka tare da sallama. Bayan sun gama gaishe-gaishe Abi ya sanar da shi duk abin da ke faruwa. Ba ƙaramin tausaya musu ya yi ba. Kana ya masa alƙawarin gobe da sassafe zai dira garin Kano. Ba ƙaramin daɗi Dadi ya ji ba da jin zuwan malamin. Akawun namba ya turo masu ba tare da ɓata lokaci ba Dadi ya tura masa kuɗin kamar yacce ya faɗa. Suna cikin waya da malamin ne Dr. Lukman da Fahad suka faɗo ɗakin. Sallama suka yi da malamin tare da cewa sai sun ji shi gobe. Suka katse wayar ƙat. Cikin hanzari Dr. Lukman ya duƙufa a kansa, cikin nasara ya gano yana da rayuwa, amma yana cikin wani mawuyacin hali na a tausaya masa. Cikin 'yan gwaje-gwajen da ya yi masa ya gano ya kamu da hawan jini. Ya rubuta masa maganin da ya dace ya ba wa Fahad da gudu. Fahad ya fita don siyo magungunan. Dr. Lukman kuwa ya saka masa ƙarin ruwa tare da yi wa su Dadi bayanin duk abin da ke faruwa. Dadi kuwa har da goge ƙwalla saboda ba ƙaramin so yake yi wa 'ya'yansa ba, ba ya son abin da zai samu ko ɗaya daga cikinsu. Momi kuwa sai ido take bin su da shi saboda da za a auna ta a yanzu da an tarar da hawan jini ya kama ta. Sallama Dr. Lukman ya yi masu ya tafi. Abi mahaifin Zulaihat shi ma ya masa sallama tare da cewa zai dawo da yamma ya fice. Miƙewa tsaye Momi ta yi ta koma kan kujera ta zauna ta ƙura wa Hisham ido. Tana ayyano abin da take zargin sa a kai, amma duk da abin da take zargi a kai bai hana ta jin tausayinsa ba, kuma tana ƙoƙarin cire tunanin a cikin zuciyarta. Ta ƙagu gobe ta yi domin malamin ya zo ya ce mata ba haka ba ne abin. Sallama aka yi aka shigo. Hajiya Jamila ce ƙawar Momi janye da hannun Jannat. Da gudu Jannat ta faɗa jikin mahaifiyarta tare da shagwaɓa fuska ta waro ido ta ce, "La Momi, Abba ba lafiya, shi ne kuka tafi kuka bar ni kullum sai na yi kuka." Rungume ta Zulaihat ta yi tsam a jikinta ta dinga shafa bayanta a hankali. Son 'yar na ƙara ratsa sassar jikinta. A hankali ta fara magana. Ki yi haƙuri kin ji ko mamana, ga mu yanzu mun dawo gare ki. Kin ga Abbanki ba lafiya, ki yi masa addu'a bebin Dadi. Zulaihat ta faɗa zuciyarta na tafarfasa. Ji take yi tamkar ta kurma ihu. Kawai maganar dole take yi. A Islamiyya ɗinmu an ce muke yi wa iyayenmu addu'a, saboda an fi karɓar addu'ar yara ta fi lada. Don haka kullum zan ke wa Abbana addu'a. Allah ya ba wa Abbana lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ba ƙaramin so Zulaihat take yi wa Jannat ba, saboda yarinyar tana da shiga rai sosai. Uwa uba ga wayo da kuma kaifin ƙwaƙwalwar da take da shi. Shi ya sa kaf cikin ajinsu daga makarantar allo har ta boko ita ke ta ɗaya a ajinsu. Tana da ƙoƙari sosai. A hankali ta tashi daga kan jikin mahaifiyarta. Kai tsaye inda mahaifinta yake kwance ta je ta yi tsaye, tare da ƙura masa idanu. A hankali ta hau gadon ta zauna kusa da shi. Ta ɗaura hannunta a kan jikinsa. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke ta yi saurin ɗauke hannunta. Momi da ke zaune ta yi saurin miƙewa tsaye duk a zatonta robar ruwan ce ta fizge. Ta yi saurin sauke ta ƙasa tare da nuna mata gurin zama a ɗayan gefen. Da gudu Fahad ya bar asibitin Binji Pharmacy ya nufa. Yana zuwa ya miƙa masa takardar maganin kana suka haɗo masa duk wasu maganin da suka gani a rubuce. Suka yi masa bil ya biya, tare da barin wajen. A hankali yake tafiya har ya ƙarasa gab da inda ya ajiye motarsa. Gabansa ne ya yanke ya faɗi lokacin da ya ido huɗu da Farhan manne a jikin motarsa. Sai taunar cingam take tana danna waya sai ka ce tsohuwar karuwa. Cikin ɓacin rai ya isa gare ta tare da haɗa fuska sai ka ce bai taɓa dariya ba yana isa ya ce mata, "Me ya kawo ki wajena? Ina tunanin an kai ƙarshen magana, idan kin haihu za a auna jinin yaro a gani ko? Tom bibiyar da kike mani ta meye? Na rantse da sarkin da ya busan numfashi matuƙar ba ki fita a sabgata ba wallahil azim sai na yaga miki rigar mutunci." Rai a matuƙar ɓace yake magana zuciyarsa na masa wani irin ƙuna. Ji yake kamar ya wanke ta da mahaukacin mari. Wani mugun kallo ta dinga bin sa da shi irin na marasa mutuncin nan kana cikin rashin kunya ta fara magana ta ce, "Yo wane rigar mutunci ne ya saura wanda baka yaga mana ba? Rashin mutunci ya kai wanda ka mani? Ka yi amfani da ni ka ɗirka mana ciki ka kuma rantse da rayuwarka ba kai ka yi cikin ba. Lokacin da kake lallaɓa ni kana yin abin da ka ga dama ina ihu kana jin daɗi. Ka yi mu'amala da wanda baka taɓa yi da shi ba a duniya, shi ne yanzu don wulaƙanci za ka saka mini da hakan? Ko da kake yin abin da ka ga dama da ni a hotel ba wanda ya sani, amma yanzu don tsabagen iskanci shi ne za ka bijiro mini da hakan ko? Tom wallahi bara ka ji Fahad, wannan cikin naka ne ba na uban kowa ba.
Ko gabas da yamma za ta haɗe na rantse wannan ɗan sai ka karɓe sa kuma sai ka zana masa suna a matsayinka na ubansa. Ƙaryar bariki kake wallahi, ni da kai shege ka fasa mu zuba mu gani idan za ta haifar da ɗa mai ido, mayaudarin banza da wofi. Ka manta lokacin da kake rufe fuska kana yin abin da ka ga dama da ni, ka ɗauka ko ban gane ka. Ta yiwu ta ji saukar lafiyayyun maru guda biyu a kumatunta, wanda sai da ya sa ta fara ganin duhu-duhu kan azabar marin. Dafa kumatunta ta yi, "Ni kake mari Fahad?" "Eh na mare ki, ki zo ki yi abin da za ki yi, waye ubanki a garin nan? Ko gobe kika ƙara buɗe baki kika kira ni da mayaudari sai na miki ɗan banzan dukan da sai kin kusa mutuwa, ke da abin da ke cikinki, ƙazama kawai. Za ki ɗaga mani daga mota ko sai na tattaka ki a gurin nan?" Ba shiri ta janye jikinta daga motar ta ƙura masa idanu, tana tunanin tuggun da za ta haɗa masa, wanda har ya mutu ba zai taɓa mantawa da ita ba. Da ƙarfi ya fusgi motar ya yi cikin gida da motar. Da gudu ta ja da baya tana sauke numfashi. Ya fusgi motar ya bar ta a nan a tsaye. Kiran Faisal ta yi ta sanar masa abin da ke faruwa. Ya gaya mata inda za ta zo ta same sa. Kai tsaye can ta tafi. Yau tun asuba Hisham ya farka daga nannauyan baccin da ya tafi da shi, sanadiyyar allurar da Dr. Lukman ya yi masa. Cikin hargowa da butaye ya miƙe zaune daga kwancen da yake yana sakin wasu irin maganganu marasa kan gado. Momi da ke zaune kan sallaya tana karanto duk addu'o'in da suka zo mata a baki, ta yi saurin miƙewa tsaye suna rigan-rigan isa ita da Zulaiha. Danne su suka yi suka dinga karanto masu addu'o'i kala-kala. Da ƙyar suka samu bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Ganin hakan ya sa Momi cikin rawar jiki ta kira lambar Dadi ta sanar da shi duk abin da ke faruwa. Ba ƙaramin tashin hankali Dadi ya shiga ba da jin zantukan Momi. Tun yana a kwance tsabar tashin hankali bai san lokacin da ya miƙe a tsaye ba. Cikin hanzari ya yi kiran lambar Abi mahaifin Zulaihat. Mamaki Abi ya yi ganin kiran Dadi a wannan uwar safiyar. Ƙirjinsa ne ya buga saboda tun da ya kira ya san ba lafiya ba. Kar dai a ce Hisham ne ya mutu. Cikin rashin kuzari ya ɗauki wayar ko sallama Dadi bai masa ba ya sanar da shi duk abin da ke faruwa tare da ce masa ya kira Malam Umaru mai gwanguna ya ji idan ya biyo hanya, kana su haɗu a asibiti yanzu. Abi ya karɓa da tom. Sallama ya yi masa tare da datse wayar. Abi kuwa cikin rawar jiki ya kira Malam Umaru. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da shaida masa yanzu haka yana kan hanya saura kaɗan su shigo cikin garin Kano. Jin hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Abi ba. Ya datse wayar tare da miƙewa ya faɗa toilet ya yi wanka tare da shiryawa cikin wata dakakkiyar shadda ta ji da faɗa. Sai da zai fita ne ya sanar da Umma mahaifiyar Zulaihat halin da ake ciki. Kana ya ce ta shirya da yamma idan ya dawo sai su je ta duba shi. Ba ƙaramin tashin hankali Umma ta shiga ba da jin wannan baƙin labarin, kuma ta matuƙar tausaya wa Hisham. Ta yi masa addu'a kana Abi ya bar gidan. A tare suka ƙaraso cikin asibitin da Dadi da Abi kowannensu ya ɗau wankan manyan kaya, sun masifar masa kyau. Sallama suka yi wa juna suka gaisa. A tare suka shiga cikin asibitin da sallama suka tura ƙofar ɗakin suka shiga. Kan gado suka hango Hisham yana bacci ya wani rame ya moje tamkar ba shi ba. Momi da Zulaihat suka shiga gaida su. Cikin fara'a Abi ya karɓa masu. Dadi kuwa gaban Hisham ya je ya tsaya ya ƙura masa idanu. Sai ga hawaye masu zafi suna sauka daga idanuwansa. Da ƙyar da suɗin goshi Abi da Momi suka samu suka shawo kansa, ya daina kuka. Gurin zama ya samu ya zauna, kana ya dinga sauke ajiyar zuciya mai zafi. Wayar Abi ce ta yi ƙara da sauri ya ciro wayar daga aljihunsa. Ganin mai kiransa ne ya sa ya yi saurin ɗagawa ya kara wayar a kunne, tare da cewa, "Ok, ka zauna a wurin yanzu zan turo yaro ya taho mamu da kai. Zan ba shi namba ɗinka idan ya zo zai kira ka yanzu." Abi ya faɗa yana kallon Fahad da ke gefen gadon da Hisham yake a kwance. Ya yi jigum-jigum sai ka ce an tsamo kaza a ruwa. Fahad, ka je titin Ahmadu Bello Way yanzu ka saka wannan namba ɗin a wayarka idan ka je sai ka kira shi ka ce ya fito kan titi sai ka zo mamu da shi a nan. Cikin hanzari Fahad ya karɓi lambar wayar tare da kwafe namba ɗin ya bar asibitin. Ko minti 10 masu kyau Fahad bai yi da fita ba sai ga shi ya dawo yana gaba Malam Umaru na bin sa a baya. Tunda suka shigo cikin ɗakin gaba ɗayansu suka miƙe a tsaye cikin girmamawa suka fara gaisawa da juna. Wurin zama suka nuna masa tare da kawo masa ruwan sha tare da abinci. Sai da ya ci ya yi hani'an kana ya ce, "Tom alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai mai kowa mai komai, mai yin yacce ya so a kan kowa. Kamar yadda kuka nemi taimakona a kan larurar da ɗanku yake ɗauke da ita tom cikin ƙaddarar Ubangiji ga ni na zo. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.